Ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ɗan uwa jama'a musulmi, yau muna 9 ga watan Rabi'u Awwal, wata na uku na shekarar musulunci 1448 Hijiriya, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 8 2026 miladiya. A ci gaba da karatunmu na Daw'ul Musalli, wanda Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo ta gama da Allah bi rahmatihi ya wallafa, wanda ana ya tuna muna magana, mun shigo cikin babi na biyu, muna magana akan malaman da shi malamin ya kawo. Yau mun shigo cikin gehen Imam Malik, inda bisa gare zai gina maganar da yake a cikin littafi na qablu da kuma sahau, wanda yake qabla da ba'ad, wanda zai magana akan qabla da ba'ad. Wanda ana tuna mun aji mun yi magana a satin da ya gabata wa Ahmad ya ce yattabi al-warida min fi'lin nabi wa haysa lan yajidhu qablan yattabi. A yau za mu tashi wa Malikun fassala lin nuqsani qablu wa zaidi ba'du za bayani. Malikun fassala lin nuqsani qablu wa zaidi ba'du za bayani. Wannan shi a inda za magana akai. Yace to wa Malik, Imam Malik, wanda kamar yadda aka gabatar sa ga sauran uwanai, Imam Malik shine wanda aka haifa shekara ta 93 ga hijira, ya rasu shekara ta 179 ga hijira. Wanda shine asasa masaba wadda aka ce ma Malikiya. Shine Imamu Malik ibn Anas ibn Amir al-Asbahi, Imamu Darul Hijira, wanda shi ce shugaba ne ga Darul Hijira, ana nufin Madina, ga gehen fiqihu da hadisi bayan tabi'ina. An haife shi ga zamanin Walid ibn Abdul Malik, kuma ya rasu cikin zamanin Rashid, wato daular ya riƙo daular Bani Umayya, sannan ya riƙo daular Abbasiya. Ya rasu fi Madina, bai taɓa barin garin Madina ba. Ya yi zamani da daula guda biyu kenan, a Umayya da Abbasiya. Kuma lakinnahu adraka min ad-dawlat al-abbasiyya hazzan awfar, ya samu wani babban matsayi a cikin daula ta Abbasiya wadda an kai lokacin nan daula ta musulunci ita sa daulatul islamiyya fi asr hazainil imamain. Wannan daula ta musulunci ta haɗa daga wannan ai jihadi, an ci wurare, haurin ya tsallake ya kai har ƙasar Sin, wasu wurare sun tsallaka sun kai cikin Andalus da abin da ya kama da wannan. Ɗalabal ilm min ulama il Madina, ya nemi sani daga cikin malaman Madina, wato na tabi'ina, ya karatu gare su. Ya lazimci Abdurrahman al-Humus lokaci mai tsawo, ya karatu ga Nafi'in Maula Ibn Umar da kuma Ibn Shihab az-Zuhri. Sannan malami ne ga fiqihu Rabi'at ibn Abdurrahman, wanda an kai sani daga Rabi'at ibn Ra'ai. Ya kasance shugaba ga hadisi, kuma ya kasance shugaba ga fiqh. Ya rubuta littafi wanda ake ambata da Muwadda, kuma littafi ne wanda ya tattara matsalolin hadisi da kuma fiqh. Imam Shafi'i, Allah ka ji kaina, ya ce ga Imam Malik: "Malik ustazi, Maliku malami nana, wa anhu ahastul ilm, na karɓi ilimi ga Imam Malik, wa hujjatun baini wa bain Allah ta'ala." Ce hujja ne gare ni tsakanina da tsakanin Ubangiji. Ya ce ba wani mutum wanda hinihi da tsuwa da gamsuwa gare shi ga fage na ilimi irin Imam Malik. Ya ce idan an ka ambaci malamai, ya ce to ma in za a bata Maliku shi an wani tauraro mai haske wanda ya huɗu. Ya gina masabatai da dalilai guda kusan guda 20, guda 20. Biyar daga cikinsu akwai ƙur'ani, sannan biyar akwai kamantawa da hadisi, sannan kuma yana da nassi, shine nassi na ƙur'ani, sannan da kuma zahirin nassi na ƙur'ani, sannan da abin da ƙur'anin ka magana a kai, sannan da dalili ne akwai kuma mafhumul muhalafa da kuma mafhumul muwafaqa. Duk Imam Malik ya gina masaba ta akan wannan. Dama musu muhalafa da muwafaqa gehen.
Usulul fiqh ne, don shi mafhumi ya kasu kashi biyu. Mafhumul muwafaqa ya kasu kashi biyu: akwai fahawal khidab, akwai lahanul khidab. Sannan shi ko mafhumul muhalafa ya kasu kashi 10. Kamar daga ciki akwai mafhumus sifa, akwai mafhumul sharɗi, akwai mafhumul ilal, akwai mafhumul laqab, akwai mafhumul istisna, akwai mafhumul adad, akwai mafhumi wanda ke nuna zarafi, akwai mafhumul hasar, akwai kuma mafhum kusan guda 10 ɗin. Ga haka ya kakkasa su ga wannan, haka suka shiga wannan tsarin. Da haka ya magana akan mafhumai, mafhumul muwafaqati da mafhumul muhalafa da kashe-kashen su. Sannan saura abubuwa, akwai yana dogara da gefe ijma'i na sahabbai da ya samu ko kuma na tabi'ina, akwai ƙiyasi, yana hukunci da ahlu al Madina, shin mutanen Madina su ne malamai, mi ya isko su a kai, don gane kai su a gab da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana amfani da ƙaular sahabi, akwai istihsani, akwai sadda zara'i, sannan akwai kuma kula da saɓani wanda ya abu da dai muhimman babubuka na usulul fiqh. Sannan mahi girman abin da shi Imam Malik ya himmatu da shi, aiki da sunna da kuma aiki da aikin mutanen Madina, sannan da masalihul mursala, da sannan zancen sahabi idza sahha sanadu, amma idan ya samu isnadin na inganta, kuma yana aiki da al-istihsan. Daga cikin malamai nai sun kasu kusan kamar kashi uku. Akwai gehe wanda Ifriqiya, irin nan yamma, akwai waɗanda ɓangaren Andalus, akwai ɓangaren Misra. To akwai bakwai daga cikinsu, su ne waɗanda a gehen Misra. Akwai Abu Abdullahi Abdurrahman ibn Qasim, wanda mahiyan malamai ana cewa ɗan Qasim. To wannan yana cikin su, wanda ya rasu shekara ta 191 ga hijira, kuma ya samu ilimi ga Imam Malik, ya fahimci ilimin fiqh gare shi, ya lizinci Imam Malik shekara 20 yana karatu gare. Sannan bayan wannan ya ci gaba da karatu ga Lais ibn Sa'ad, wanda yake masani na shi a faqihin mutanen Misra ga wannan lokaci, wanda shi Lais ibn Sa'ad ya rasu shekara ta 175 ga hijira, kuma ya kasance mujtahidi. Har Yahya ibn Yahya ya ce, to ban ga wani mutum cikin sahabban Imam Malik ba waɗanda an mahi ilimi da sani da kuma mahi aminci da gare su fiye da shi Ibn Qasim. Ya duba ga Mudawwana ya inganta ta, ya rubuta ga Mudawwana ya inganta ta ga mazhab Imam Malik, wanda shi an mahi girman littafi ga Malikiya wanda ake dogara da shi shine ita ce Mudawwana. Sannan ya karɓi ilimi daga Suhunun wanda Almagharibi, wanda ya tsara Mudawwana tsari na fiqh. Na biyu akwai Muhammad, Abu Muhammad Abdullahi ibn Wahab ibn Muslim, wanda wasu na cewa dan Wahabu, wanda aka yi shekara ta 125 ga hijira, ya rasu shekara ta 197 ga hijira. Shi ma ya lizimci Imam Malik shekara 20 yana karatu gare. Ya watsa ilimin nashi na fiqihu a cikin Misra. Yana da abubuwa waɗanda abin koyi, abin gado ga fiqihun Imam Malik. Ya rubutu, Imam Malik ya kasance in zai wasiƙa ya aika ga Ibn Wahab, yana cewa ila faqihi Misra, in zai rubuta, wato masanin ilimi na fiqh na Misra, wa ila Abi Muhammadin al-Mufti, haka ka ambata te, ila faqihi Misra wa ila Abi Muhammadin al-Mufti. Wa tafaqaha aidan ala Lays ibn Sa'd, shi ma ya karatu ga Lays ibn Sa'd, wa kana muhaddisan siqa, ko masanin ilimin hadisi na wanda malamai na duniya sun gamsu da shi, wanda har ya za ana ambata ta Diwanul Ilm. Na uku akwai Ashhab bin Abdul Aziz Al-Qaisi. An haifai shekarar da an kai Imam Shafi'i, shekarar da an kai shekara ta 150, amma shi ya rasu shi kuma shekara ta 204 bayan Imam Shafi'i da bisa ma ne ta ashara yawan, bisa ma ne ta ashara yawan, da kwana 18.
Shi ma ne ya samu ilimin fiqh ga Imam Malik, ya karatu ga Lais ibn Sa'ad, sannan wanda shugabanci na fatawa na ilimi ya tuƙe zuwa gare mai Misra bayan Ibn Qasim. Yana da mudawwana da an ya ruwaito abubuwan ƙauluka Imam Malik, wadda aka ce mata mudawwana ta Ashhab, amma ba wannan mudawwana Suhnun ba. Imam Shafi'i shi ma ya yabo gare, ya ce ban ga mahi sanin fiqhu ba daga Ashhab, ma ra'aytu afqah min Ashhab, ban taɓa ganin mahi sanin fiqhu daga Ashhab. Kaga su suna ba da amana ta ilimi da mutunta domin a samu al'umma su zan guda, don duk abin da ka sa a kama jefayya da tsakani da juna, ƙasa ta zanta wace ta zan daban, to musulunci ba ya so ne. Za su ƙoƙarin haɗa kawukan mabiyansu da kuma daidaita ra'ayuka don su zan matsayi guda su a wurinsu. Na huɗu akwai Abu Muhammad Abdullahi ibn Abdul Hakam, wanda ya rasu shekara ta 214 ga hijira, wanda yana cikin ɗalibai Imam Malik da ya kuma fahimci ƙaululluka Imam Malik, wanda yake shugabanci na ilimi ya kasance gare bayan rasuwar Ashhab. Akwai Asbag ibn Faraj al-Umawi, wanda ya rasu shekara ta 225 ga hijira, ya karatu ga Ibn Qasim, ya karatu ga Ibn Wahab, ya karatu da Mallam Ashhab wacce wanda ya gabata, wanda hamma an ambata an ce shi an mahi sanin ga talitta ta Allah wanda ga fiqh Imam Malik da kuma matsaloli na hakam waɗanda Imam Malik ya magana a kansu. Na shidda akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, wanda ya shekara ta 268 ga hijira, wanda ya samu ilimin fiqhu kuma ya ilmantu daga mahaifi ne, ya zamani da malaman fiqhu na Malikiya da suka gabata, kamar wadda ya yi karatu kuma ga Imam Shafi'i har ya kasance masanin fiqhu. Sannan shugabancin fiqhu da fatawa sun tuƙe gare shi ga Misra. Bayan haka ne ya tashi daga Maghrib zuwa Andalus, da yake duk hannu kamar gudana. Na bakwai akwai Muhammad ibn Ibrahim al-Iskandari Ibn Ziyad, wanda an kai sani da Mawaz, wasu ce dan Mawaz, wanda ya rasu shekara ta 269 ga hijira. Ya samu ilimin fiqh na Imam Malik daga malaman zamani ne, har ya kasance mutum wanda a mai tabbatattar kafa, mai tabbatattar fahimta ga fiqh Imam Malik ga fatawa, kuma sannan yana da littafi wanda an kai sani da Mawazana. Shi an mahi girman littafan fiqhu waɗanda aka wallafa na Malikiya. Sannan kuma ya ingantar da matsaloli ne, ya buɗe maganganu ne, ya game shi da kuma dalilai da furu'u na daban-daban na ba asali ba a hakamu na ƙasa waɗanda malamai sun kawo su ne rahu ga waɗannan. To sai mahi shaharar malamai Imam Malik ga nan Maghrib akwai su bakwai. Misali akwai Abul Hasan ibn Ali Ibn Ziyad at-Tunisi, wanda ya shekara ta 183 ga hijira, ya karɓi ilimi da Imam Malik, ya karɓa ga Lais ibn Sa'ad, kuma ya kasance masani fiqh ga nan Ifriqiya. Sannan akwai Abu Abdullahi Ziyad ibn Abdurrahman al-Qurtubi, wanda ya shekara ta 193 ga hijira, sannan wanda aka wa laƙabi da Basdun. Ya saurari Muwaɗɗa ga Imam Malik shi kai ne, ya kuma shi a farkon wanda ya shigar da ilimin fiqh na Imam Malik a cikin Andalus. Akwai Isa ibn Dinari al-Qurtubi al-Andalusi, wanda ya shekara ta 212 ga hijira, ya zamo kuma masanin fiqh a nan Andalus. Akwai na huɗu Asad ibn Furat ibn Sinan at-Tunisi, wanda aka haifa shekara ta 145 ga hijira, ya rasu shekara ta 213 ga hijira. Ya kasance shugaba ma na yaƙi, wanda da shi aka yi ci Siƙilliya, kuma ya zama masanin fiƙihu na Imam Malik, ya zama mujtahidi, ya zama komanda na yaƙi, sannan kuma ya tara wato fiƙihin mutanen Madina, don ya zo Madina ya zauna har ya saurari Muwaɗɗa ga Imam Malik, sannan da fiƙihin mutanen Iraq, wanda yake ya gamu da Abu Yusuf da Muhammad ibn Hassan.
Wanda yana da littahi Asadiyya, wanda aka ambata, wanda a ce shi a asalin Mudawwana ta Suhnun, ita Asadiyya ɗin ga ita asalin Mudawwana ta Suhnun. Akwai Yahya ibn Yahya ibn Kasirin Allaisi, wanda ya rasu shekara ta 234 ga hijira, wanda cikin Andalus kuma Qurɗaba, wanda ya watsa fiqh Imam Malik a nan Andalus. Akwai Abdullahi ibn Habib ibn Suleiman As-Sulami, wanda ya rasu shekara ta 238 ga hijira, wanda ya kasance ya keɓantu da shugabancin fiqh Imam Malik bayan Yahaya, shi Yahaya ibn Yahaya ɗin ci Allaisi. Akwai Sahanun, wanda malamai ka ce ka tsawar bagardama, Abdulsalam ibn Sa'adin At-Tunakhi, wanda ya rasu shekara ta 240 ga hijira, ya samu ilimin fiqh na Imam Malik ga malaman Misra da Madina, har sai da ya zamo mahi sanin fiqh ga zamani ne, kuma ya zamo shugaba ga fiqhun zamani ne, ya zamo masanin zamani ne. Shi an ma'abuci Mudawwana wadda ya rubuta, wadda aka ambata Sununiya ga fiqh Imam Malik, wadda aka dogara da ita ga fiqh Imam Malik. To daga ciki kuma akwai mahi shaharar malaman ɗalibai Imam Malik ga irin Hijaz da Iraq, akwai mutum uku. Na ɗaya akwai Abu Marwana Abdulmalik ibn Abi Salama al-Majishun, wanda ya shekara ta 212 ga hijira, ya zamo shi an mai fatawa a Madina zamani ne. An ce kuma ya rubuta fiqh abin ga Muwadda na Imam Malik, ya rubuta Muwadda kafin ma shi Imam Malik ya rubuta shi Muwadda, amma na Imam Malik sai ya tasiri. Na biyu akwai Ahmad ibn Ma'azzal ibn Gailan al-Abdi, wanda ya zamani da Ibn Majishun. To daga cikin yana cikin kuma malaman, suna cikin ɗaliban shi Ibn Majishuna, ya kasance mahi sanin fiqh ga Iraq, amma na Imam Malik. Amma ga nan ba a samu shi tarihin rasuwa ta ba. Akwai abu na uku, akwai Abu Ishaq Isma'il ibn Ishaq al-Qadi, wanda ya rasu shekara ta 282 ga hijira. Asali ne mutanen Basra ne, amma zamna Bagadada. Ya san ilimin fiqhu na Imam Malik sosai, wanda shi ya watsa fiqhul Maliki a cikin Iraq. Waɗannan a taƙaice su ne malamai a waɗanda suka yi ba da gudunmawa game da fiqhul Maliki, wato almajiran Imam Malik. To sai mu koma can, tun da nan muna magana yattabi ulwari da wa malikun fasala lin nuqsani qablu wa zaidin ba'du za bayani. To Imam Malik wurin da yake sujuda, mahallin sujud, wurin sujuda Imam Malik al-masnun qabla salami. In sunnoni na ka rage, zaka yi qabliya idza kana sababuhun nuqsan. Yace idan dalili ne ya zan ragi, to zaka yi qabliya. Aw nuqsan wa ziyada, ko ka samu ragi da ƙari tare, zaka yi qabliya. Za mu tawa kowane cikin su wannan muna haɗin dalilai ne na nan. In ka samu wato ragi na sunnoni ga Imam Malik, zaka yi qabliya. In ka samu ragi da ƙari gaba ɗai cikin wannan sallah, za ka yi qabliya. Sannan za ka yi ba'adiyya wa da salami in kana sababin ziyada. In kuma ka yi ƙari, to za ka yi ba'adiyya, don abin da Imam Malik ya ɗauka, ƙari bai cikin sallah, don haka hita can wajen sallah ka gyara ta. Ragi cikin sallah yake, ka tsaya nan ka gyara shi. To an samu ragi da ƙari, sai rinjayar da gehen ragi bisa ga gehen ƙari, don haka za a yi ƙabliya, zai yi ƙabliya. To kuma zai yi niyya don sujudar ba'ada. In ya ƙari, in ba'adiyya ta taka, zai ƙudurta yin sujudar ba'adiyya, zai yi kabbara wurin dukowa, ya yi kabbara wurin ɗaukakowa, sannan ya sujuda, wa yasjudu sajdataini, wa sajdataini jalisan bainahuma. Zai sujuda sajdataini, amma zai zamna tsakanin wannan sujuda wannan sujudar. Sannan zai yi tahiya, wa ya tashahhadu istinana, zai yi tahiya don zamanta ita sunna ita tahiyan nan. Anan wala ya da'u, bai addu'a, amma saɓani ga Abu Hanifa, addu'an nan ta ƙarshen sallah. To nan shi Abu Hanifa ƙa'ida ta dole ko ba da ta kama ka sai ka yi ta. Sannan bayan nan wala yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan addu'an nan. Kamar can an ɗauki kayan su tun ka haka yi wannan, sai dai ne saɓani ga Abu Hanifa. To zai sallama, dole ya sallama, wa yusallimu wujuban.
Wata kunu wajibatuhu, kenan wajibai ne shi Imam Malik dole a samu hamsatun, guda biyar. Wahiya anniya, a samu niyya. Wasajjatul ula, kai sujuda ta ɗai ka dawo ka zamna. Wasaniya, kai ta biyu. Wal julusu bainahuma, da zama tsakanin su. Wassalam, kuma ka sallama. Lakin salam, daga dai sallama, wajibun gairu sharɗin, wajibi ta ba sharadi ta bai ta, dole dai ka yi ta. Wa amma takbiru wat tashahhud, amma kabbara da yin tahiyan nan bayan kammala waɗannan sujaddai na ba'adahu, wato fa sunnatu. To in akhara sujudul qabli amdan, in ya jinkirta sujuda wato qabla da gangan, kuriha, an ki wannan. Wala tabdul salatu, amma sallah ba ta ɓaci. Ga kaulin Imam Malik, da gangan ka jinkirta sujuda qabliya, qabla ta kan ma sai ka maishe ta ba'ada, to nan an ki, amma sallah ba ta ɓaci. To nan ita ko ba'ada ta kan ma sai ka yi ta qabla, shine in qaddama sujudul ba'di, in ya gabatar sujudar ba'ada ala salami, ga sallah ala salami, to ajza'ahu ala lawsab, nan ta isa mai ga wannan kauli na Imam Malik. Sai dai wa asima, yayi abin da bai kamata ba. Ai yuhrimu taqdimuhu amdan, an haramtar da ka yi qabla maimakon ba'ada, ba'ada ta kan ma sai ka yi qabla ɗin nan. Wata saku salat, amma dai ko shi nan sallah ta yi. Fa in lam yata'ammad at-ta'khir, in bai daganganta jinkirta ta ba, aw taqdim, ko bai daganganta gabatar da ita ba, lam yukrah, bisa ga mantuwa na, sannan walan yuhrim, ba a haramta wannan ba. Shi nan na ce wa Malikun, Imam Malik fassala, shi ya rabe lin nuqsani, inda mutum ya ragi, qablu sai ya qabla, wa zaidin, inda ya ƙari, ba'da sai ya ba'da. Za wannan bayanin bayani ne. To ka aji ban kawo dalilai ne na qabla ba da dalilai ne na ba'da. Ga wannan can littafi ya ce fasalun fi ma yusannu sujudu fihi qabla salam. To nan za magana akan hadisai. Can gaba ya ce fasalun fi ma yusannu fihi sujudu sujud shi a nan fi ma yusannu sujudu fihi qabla salami. Za mu magana a can na qabliya, nan kuma a ya ce ba'ada, shi ku za mu magana akan ba'ada. Ko wani ya taho za mu kawo dalilai ne na dalilai.
Ƙarshen wannan darasi, da fata Allah ya karɓar muna, ya sa mun dace, ya sa sanadin tsiranmu ne duniyarmu da lahirarmu. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, zaunar da ƙasarmu da jihar mu lafiya, kare mu daga tashi tana kowace iri ta. Wanda suka roƙe mu addu'a, ka hi mu sani da buƙatocin mu da nasu, Allah ka biya gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.